Musulunci shine ya ɗaukaka mace, ya ɗaukaka mace ya ɗauka darajarta da kimarta da martabarta, ya sanya za ta yi aure, auren da za ta yi za a ba da sadaki, auren da za ta yi za a nema mata muhalli, a ciyar da ita, a shayar da ita, a mata sutura, a nema mata ilimi, a nema mata abubuwan da zai amfanar da ita. Wannan ya sa idan a matsayinki na ‘ya mace baki san kanki ba, za ki afka cikin masifa wanda za ki zo ki kuka da kanki. Cikin wayannan masifu da muke afkawa, da farko kamar yadda na fara, rashin sanin kanki a matsayinki na ‘ya mace. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana hal yastawi alladhina ya'maluna wal ladina la ya'lamun? Wanda suka sani da wanda su sani ba su taɓa zama daidai, ba za su taɓa zama daidai ba har abada. Wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya talabul ilmi walau bisin. Ai an je Sin ba ilimin addini ake nema ba. Ilimi, kowane ilimi a rayuwa, it is very important for you domin ki samu zamantakewan auratayya lafiya. Sa'annan Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu a duniya ne domin mu bautata masa. Yana cewa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bai halicci aljanu da mutane face dan mu bautata masa. Wannan bauta ba ke kika tsara shi ba, ba ni na tsara shi ba, ba Damaturu ba ne, ba Najeriya ba ne, ba duniya ba ne tsara shi. Ubangijin da ya isa ne, ahad samadin ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, shi ya tsara mana yadda za mu bautata masa, ya turo mana fiye halitta na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya karantar da mu addini kafin ya bar duniya, domin mu san abin da za mu riƙe a matsayinsa na makami don saduwa da ubangijin da ya halicce mu. Wannan ya sa sai ki duba daga farko kafin ki zo, ke dai ki zo kin samu ana aure ne, kin samu ana aure tun auren yana da daraja, yana da first class grade, yake ta menene, emaciating, yana ta ƙasa, yana ta ƙasa, yana ta ƙasa, yana ta ƙasa, darajarsa ta sauka, na ta sauka, har darajar aure ya kusa a fara taka ta ban mai da hankali ba. Wallahi darajar auratayyar mu ya kai level ɗin da za a fara taka ta idan ba mu yi hankali ba. Yau mun dawo a cikin rashin sanin abin da ya kamata mu yi a rayuwa. Na farko, ki duba ki gani, da idan har aka ce yau za a aurar da ke, an fito da miji, wallahi wata ta daina fita har abada. Ta daina fita kwata-kwata. In an ce yau za a aurar da ke, to kin daina fita. Muna ganewa? Abu na biyu, da in aka ce miki za a yi buɗan kai, kowace mace in dai bahaushiya ce ko bafulatana wanda ta san abin da ake kira da buɗan kai, buɗan kai ana yin sa ne saboda a san wace ce amaryan an aura, wace ce amma dalilin buɗan kai kenan. Buɗan kai fa ba wai ana yin sa ba ne kawai a dinga spraying kuɗi kawai ana ta watsawa, a'a, buɗan kai ana yin sa ne saboda ki san ke wace ce. Abu na uku da muka zubar da darajar da kimar shine mun dawo yanzu maza ba ma shakkar su, ba ma kunyan maza. Da ya mace idan za ta wuce a titi ba za ta iya cin cingon ba, balle ta share ke, balle ta tsaya tana wangal haƙora, tana taɗe ɗa namiji a hanya, wallahi abin kunya ne. Yanzu duk an zubar da wayan nan. Mun waye gari ƴaƴan da muka haifa su suke controlling ɗinmu. Mun waye gari mun sauke darajar Alkur'ani, muna nema mu sauke darajar Alkur'ani da ba din Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga darajar littafinsa ba, wallahi abin da nake nufi ba alkhairi ba ne. Mun zo mun dawo yadda musulunci ya tsara mana mu sa sutura, mun ce ba haka ba ne. Yadda musulunci ya tsara mana mu'amala, mun ce ba haka ba ne. Yadda musulunci ya tsara mana addini, mun ce ba haka ba ne. Sai muka yi aron wata al'ada da wata masifa muka ɗora wa kanmu, shine boko. Wanda kamar yadda na faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana talabul ilma walau bisin, mu nemi ilimi ko da a birnin Sin ne. Ko a ce neman ilimi farilla ne akan ɗa namiji da ya mace, farilla ne, ba a ce mustahabi ba a ce sunna ba, farilla ne akan ɗa namiji musulmi da ya mace musulma mu nema ilimi. Ba inda aka toye miki hakki, amma neman ilimin ta yaya ake yi? Kuma in an ce ilimi, kuna gani an ce educating a man is educating the nation, sorry, educating a man is educating a single person, educating a woman is educating the nation. Ilimin ya mace ilimin al'umma ne, ilimin ɗa namiji ilimin shi ne shi shi kaɗai. Saboda a matsayin ki na ya mace kina buƙatar degrees ba ɗaya ba, kina buƙatar degrees ba ɗaya ba, kina buƙatar degree na sanin kanki, kina buƙatar degree na soyayya, kina buƙatar degree girki, kina buƙatar degree tausayi, kina buƙatar degree maƙota, kina da buƙatar degree dangin miji. Duka waɗannan courses ne wanda dole ki koye su. Idan ba ki san su ba, ba za ki taɓa iya mu'amala na auratayya ba.
Wanda duk rayuwa mun sani, wallahi ya rayu ne, ya tsaya ne akan menene? Akan wannan auratayyar da muke faɗa. Duk rayuwa idan auratayya ta lalace, ki sani familin ki ya lalace, the whole of the society ita karan kanta ta lalace. Domin a ingantaccen auratayya ake haifan shugaban ƙasa, ake haifan limami, ake haifan injiniya, ake haifan doctor, ake haifan duk wani mahaluki da kika sani ingantacce. Duk da aka nuna masa yatsa cewa ba shi da uba, darajarsa faɗuwa yake. Duk yadda aka nuna ki, aka nuna ka, aka ce yau gashi gashi ba shi da uba, la malami ne, inna lillahi, haba, eh, sai dai in Allah dai rufa asiri. Yaya kan dai mutum ya faɗa. To ka ce malami ne, kuma ka ce yana da ilimi, ka ce dakta ne, ka ce kaza, kan dai a faɗa, kan dai a ji a baki. Ke ma za ki damu, me ya faru? Za a koma gefe a fara tambaya me yasa ake faɗan irin wannan. So that means akwai problem. Cikin abin da idan lokaci ya ba mu za mu yi discussing irin aihuwan da ake yi yanzu da rashin son aihuwan da ake yi, da ɗebo 'ya'yan shegu da ake sawa a cikin society da sunan wayewa, da sunan cewa medically, da sunan cewa is allowed a duniyar likitoci a yi wannan, amma ba ma tuna cewa musulunci ga abin da ya tsara mana a rayuwa. Muna zuwa mu je mu ɗebo wasu abubuwa da ba shi ne ba mu sa a rayuwarmu. Ya mace, a matsayin ki na ya mace, kina da wani hakki, kina da wani hakki. Wani bawan Allah yana faɗa wa ‘'ya'yansa wata rana, ya ce musu, ya ce Allah subhanahu wata'ala ya taimake shi, ya sauke musu haƙoƙi guda uku: ɗaya kafin ya haife su, biyu bayan ya haife su. Ɗaya hakkin da ya sauke musu kafin ya haife su ne, biyu kuma bayan ya haife su. Ya nema musu ilimi, ya tare musu mutuncinsu da suka girma, ilimi, ya sanar da su ilimi, sun girma, ya musu aure, ya tare musu mutuncinsu domin su samu zuriya. Amma sun san wannan, ƴaƴan suka tambaye shi, na bayan kuma wanne ne ka sama mana kai mana da baka ce na sama muku uwa ta gari. Ya sama muku uwa ta gari. Wani bawan Allah ya taɓa zuwa wurin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce wa Sayyidina Umar, ya amil mu'minin, yaro na yana wulaƙanta ni, yana ci min zarafi, yana min abubuwan da bai dace ba. Sai ya ce a je a ɗauko yaron a kawo. Aka ɗauko yaro aka kawo. Bayan an kawo shi wurin Sayyidina Umar, sai ya ce ya maimaita abin da ya faɗa game da yaron. Aka gaya wa yaro. Sai yaro ya ce yana da tambaya: iyaye ne kawai suke da haƙƙi akan ƴaƴa, ko ƴaƴa ma suna da haƙƙi akan iyaye? Sai Amirul Muminin Sayyidina Umar ya ce masa ƴaƴa suna da haƙƙi akan iyaye, iyaye ma suna da haƙƙi akan ƴaƴa. Sai ce menene haƙƙin ƴaƴa kan iyaye? Sai ce abu na farko, su aura musu uwa ta gari ko uba na gari, iyaye na gari in short, ko ɗaya kenan. Sannan su sa musu suna na gari, muna ganewa, su nema musu kuma ilimi. So mun ga there is no way za ka haihu baka san madafanka ba, ki san ke wace ce ba, ki je ki shiga uku. Wa za ki aura? Ta yaya za ki fara rayuwar? Ai barin mu da aka yi to this level, muka girma, muka kai shekara 17, 18, 19 nan, idan muna da wayo, ba wai barin mu kawai aka idan mai buɗe a duniya mu zama yan bariki ba, ba dalili ba kenan. An barki ne domin ki san ki samu yancin rayuwa, misali yadda za ki taimaki kanki, ki bauta wa Ubangiji, ki nemi ilimin da aka tura ki nemo, ki bauta wa Ubangiji. Wannan bawan Allah sai ya buɗe baki, sai ya ce shi baban shi bai aura masa uwa ta gari ba, domin ya aura masa uwa baiwa kuma ba majusiya. Ya ce na biyu, ya sa masa suna wani mummunan tsuntsu, wani mugun tsuntsu ya sa masa. Ya ce na uku, abin da shi ne bai taɓa karantar da shi wani ilimi a rayuwa ba. Wannan yaron zai abin kirki? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma jahilin maita walau kana hayyun, jahili matacce ne ko da yana raye. Mun gane wannan? Now, aikin da zaki shine a matsayin ki zama ingantacciya a rayuwa. Allah ya baki amana a jikinki wanda dole ki tsare shi. Allah ya baki amana wanda dole ki tsare wannan amanan. Wallahi billahi, Allah subhanahu wata'ala ya ce mana inna sama wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da ji da gani da abin da zuciya take rayawa, dukkan su abin tambaya ne a wurin Allah. Mun gane wannan? Amanan da Allah ya baki, wannan ido da muke gani amana ne, Allah zai tsaye da mu akan wannan amanan ido ya tambaye mu game da shi. Harshen da muke maganar nan Muke gulma, muke alkhairi, muke shari da shi, wallahi billahi abin tambaya ne. Allah zai tsaya da mu ya tambaye mu game da shi. Muna ganewa? Kafanki inda kike takawa amana ne, hannayenki amana ne, because wannan hannun da muke gani shi ma yana zina. Muna ganewa? Zina akwai cikakkiyar zina ta al'aura, akwai take zina kuma da gabbai. Macen da ta san kanta irin tsari na kunya na musulunci, in kin san kanki, because yana bibiya, yana bibiya. Muna ganewa? Mace in kin san kanki, shi yasa nake so mu gane kafin ki afka cikin wata masifa a matsayin ki na mace nan da ake mata, ba wai ina maganar mace, ina magana ne akan amarya da irin amare wanda suke. Shi yasa na ce dukkan mu da muke nan da tsohuwar amarya da sabuwar amarya, wata da aurenta take zina. To bari mu duba stem cell. Stem cell, stem cell ne da kuka ga wannan zanen hannu. Duka duniya idan aka ce ba iri ɗaya ba ne, ba iri ɗaya ba ne. Haka ne? Haka maniyin ɗa namiji ba iri ɗaya ba ne. Muna ganewa? Ban wannan mahaifa da Allah subhanahu wata'ala ya yi ma ya mace, mahaifa ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya tsarkake shi, ya tsarkake mahaifa wa ɗaukan ciki ma auratayya, ya tsaftace mahaifa ma ɗaukan ciki ma auratayya. Shi yasa ake idda. Idan kika yi aure, auren ki ya mutu, sai ki idda. Idan miji ya mutu, ai ta kaba. Ba don komai ba, tsarkake wannan mahaifan. Wasu baturai sun taɓa ajiye wasu mata bayan auren su ya mutu da wacce mijinta ya rasu, suna tambaya me yasa musulmai duk lokacin da auren su ya mutu su ba za su sake maimaita aure ba sai sun yi wannan abin da ake kira idda. Mene? Purification of the womb kenan. Purification of the womb shine idda. Me yasa za su yi wannan purification of the womb din? Suka je suka ajiye su don su duba. Da farko da suka tashi dubawa, ranar da auren ta ya mutu, sai suka gwada, sai suka ga wannan stem cell din yana nan kusan 99.9. Muna ganewa? Da aka zo bayan an zo ta yi jini na farko, ta yi jini na farko, sai aka samu ya drop to 70. Ta sake jini na biyu, sai aka ga ya dropping, ya dawo around 40, 30 something. Ta sake jini na uku, sai aka ga ya sake dropping, babu komai alama stem cell ɗin wani a jikinta, mahaifanta ya tsaftata. Mun gane wannan? Ready banda addinin musulunci ba, babu wani wanda ba su suke da wannan, babu shi. Idan da za ki ajiye a gwada jinin mata, wacce take musulma da wacce ba musulma ba, ki gwada ki ga bambanci. Haka suka sake yi da wanda take ta kaba, aka samu wannan. Wannan ya nuna miki duk lokacin da zaki maɗigo, duk lokacin da zaki zina, duk lokacin da zaki amfani da hannunki ki biya wa kanki buƙata, kina canza kwakwalwarki, aiki ɗinki ne. Now, mun waye gari sai Allah subhanahu wata'ala ya jarabce mu da waɗannan wayoyi. Da kin san mace tana da nauyin kunya, akwai kunya a cikinta. Irin kunyan da yake cikin mace lokacin, yake cikin mace lokacin, wani irin kunya ne? Muna ganewa? Na fara da farko, ta san kanta, ta sani cewa tana burin a kai ta aure, tana cikin ledanta da trademark ɗinta, da trademark ɗinta, a ɗara ledan a cire shi sabo. Wallahi tana jin kunyan ta tsaya a madubi, ita tsirara ta tsaya, ba za ta iya wannan ba. Mace tana kunyan wani ya taɓa hannunta. Ga anti a nan gurin, ku tambaye ta. Ga anti, ku tambaye ta a nan, malama, ku tambaye ta. Lokacin saboda iyaye su taimake ki don ki tsara mutuncin ki da kimar ki, za a gaya miki how dangerous ɗa namiji yake, sai a gaya miki kar ki bari ya taɓa hannunki, za ki ciki. Kina magana da ko malamin ki da hannunki a baya, baki ma yadda ya taɓa suturar ki ba, ballantana. Amma yanzu 'yan zamani za su ce da Allah ƙauyancin banza, ƙauyancin wofi. Gashi na an tashi da standard, sun haife mu, sun kawo mu duniya, mun zo mun waye gari muna da kima da daraja da martaba saboda sun tsare mutuncin mu, ba su lalace ba. A lokacin da kika samu yara da suka lalace, wallahi ƙarya ne ki lalace a gidan ubanki, sai dai ki ji an ce ta tafi bariki. Suna bariki shine inda ake tara masu taurin kai a lokacin daɗin. Ai ƙarya ne da tsaftar iyayenki da mutuncin su da daraja ki musu zina a gida, wallahi ƙarya ki. Uwa saboda tsarin wane ne, wace ce uwa, a amanan da aka bata a lokacin zina wannan, idan kin keta ta gabata, wallahi tana jin warin maniyi. Iyayenmu da ba wani karatun, ba karatun, amma ƙetawa da zaki ta gabanta, ki dan wuce ta gabanta, za ta gaya miki cewa wannan yarinya tana warin maza, saboda tsabar ragen ƙwaƙwalwa da Allah ya ɗora musu a lokacin.
Iyayenmu maza, idan iyayenmu mata za su je unguwa, da asuba ake ɗaukar su a kai su wannan unguwan a dawo da su. Saboda an tambayi Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, menene mafin dacewa da martaban mace a rayuwa da kimar ya mace? Tace shine kada ka kalli wasu mazaje. Amma yanzu yanda kike gani, mun yi magana akan jazibiya, duk wayanda suke bi na sun san na faɗa abin da yake ɓata jazibiya. Yau mun zama bamu da jazibiya. Kullum idan kika tashi zaki rinka cewa ni ba ni da ni'ima, ba ni da ni'ima. Sai ki ga kina ganin ki kyakkyawa, amma wallahi namiji yana ganin ki mummuna. Sai ki fara cewa aljanu ne suka aure ki kaza. Jazibiyar ki ce ta mutu. Jazibiyar ki idan ta mutu, yau idan muna da magnetic force, magnet, idan kina da magnet, wannan magnetic force ɗin da muke da shi, za ki ga wani ba shi da ƙarfe, ba shi baya kamawa. To haka ƴa mace take. Sai ki ji wannan jazibiyan ba zai iya jan ki zuwa ɗa namiji ba, naki ya mutu. Ga ki fara kyakkyawa, ga ki doguwa, ga ki baƙa, black beauty, ga ki da hips da komai, amma wallahi na banza, na banza, saboda kin take hakkin Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kina da karatun Alkur'ani, amma na ilimi kawai, ba na ibada ba, na ilimi ba na addini ba. Kin tara littattafa ba na addini ba. Abin da kika tara kawai, kin yi wannan ne kawai saboda ki fito ki gaya mutane kina da addini. Ƴaƴanmu nawa ne yau muke da su, ki gansu an kai su jami'a da hijabinki da niƙabinki da mutuncinki da kimarki, daga jami'a ki canza wa kanki suna. Guda nawa ne? Mun yi yafi a ƙirga. A ɗauki amana a baki, ki ci amanan Allah, ki ci amanan manzo sallallahu alaihi wasallam, ki ci amanan iyayenki da sunan gidanku. Ba mu ga abin da ya faru da Yahaya waye ɗin nan a TikTok ba? Ba ku da aka mishi duka ba? Ba ku gani ba? Yahaya Amerika ko Yahaya wa? Yahaya ya kura. Ba kuna da ba abin da aka masa ba? Dan Allah, iyayensa ba su burge ku ba? Kun san abin da gaskiya ka? Saboda ba sa son sunan gidansu ya lalace. Ba a haifa ɗan da zai ɓata musu sunan gidansu ba, wallahi ba a haife shi ba. Ba a haifa ɗan da zai, to abin da ya kamata iyayenmu su gane kenan. Now, cikin abubuwan da ya kamata ki gane, idan mace za ta yi aure, tun farko iyayenta suke roƙon Allah bayan an bi mata, an yi tattaki zuwa samun wannan ƴaƴa na garin. An haife ki mace, idan aka haife ki mace yanzu a duniya yanzu ana hali na pampers. Haka ne? Wannan pampers tana da ci abin da yake destroying jazibiyar ƴa mace. Jazibiyar iyayenmu na da ya fi na yanzu. Dalili, wani yaron jariri za ki ga shi wata 3, wata 4 ya daina fitsarin kwance. Uwa za ta tashi da daddare ta sa shi a po, ta masa tsarki, amma ke wiper kike sawa. Pampers zai zauna don tsabar hagen lalacewa irin namu yau da son jiki. Pampers ɗin ma sai an wanke shi wayan shanya. Ki ga yarinya kankanuwa tana ta susa, jaririya tana ta susa susan gaban ta sosai, kin ɓata ta. Al'aura yayi jajazir ya lalace. Muna ganewa? A wannan duniyar shine muka ga yadda ake raping ƴaƴa ƙanana, saboda kowa ne miki reno ne. A wannan duniyar shine muka sa ƴaƴa, muka sa su wane ne masu zuwa idan sun kamo hanya sun taho, su ne masu miki reno, masu aiki da waye, su ne masu miki reno. Abin da kika sani shine ki zauna ki chatting, ki zauna ki ta magana. Ƴarki tun tana nan baki haife ta ba kike roƙon Allah ya baki ciki na gari, ya baki zuriya tayyiba, ya sauke ki lafiya, ya yi wa abin da zaki haifa albarka. An haifa ya mace, an sa mata suna na gari, an mata tarbiyya, an mata tsarki mai kyau, an koya mata sa hijabi tun tana karama, ba cewa ke bata balaga ba. Saboda zaki iya mutuwa ki batta bata balaga ba, amma tana tuna tarbiyyar da kika mata. Yarinya ta zo ta fara girma, ta fara girma, kina kula da ita, tsarkinta kina bibiyan tsarkinta wannan yarinya don ki taimake ta san ita wace ce. A wannan tsarkin da kike mata tsarki har shekara 7, 8, 9, har 10 kina binta bayan gida ki ga yadda take tsarki, saboda ta kusa haila. Ana koya mata azumi, ta koyi azumi da wuri. Yanzu mun doso azumi, kwanaki kaɗan za mu shigo Ramadan. Wannan yarinyar azumin da za a koya mata, saboda mace tana balaga as early as 8 years. Yanzu ku je analysis ku gani, mace tana balaga as early as 8 years yanzu, ba 9 years ba kuma. Muna ganewa? Saboda it depends on garin da yarinya take da abin da take ci. Muna gane wannan? Da inda take ci. Idan muka duba yaran Larabawa, yaran Turawa suna daga cikin high percentage masu haila shekara 8, saboda irin abincin da suke ci ba iri ɗaya ba ne da namu. Mun gane wannan? So yarinya za ki koya mata wankan haila a wannan time ɗin, ba kawai ki je ki ce kawai a'a ke yanzu malami ne zai koya mata ba, inda danjan yake kenan. Yarinya ta kai wannan level ɗin, ana tafe, ki tana zuwa makaranta, duk lokacin da ta dawo duk duniya ba ta da ƙawa sai ke.
Idan da iyaye kun ci riba a wannan shiru da kunyan da ake kau da kai, yanzu iyaye mata ku ne masu koya wa 'ya'yanku sex education. In an ce sex education, ana maganar yadda za ta kare al'aurarta. Don musulunci ita ce addini ta farko da ta fara koya mana sex education. Musulunci ita ce addini wanda ta fara koya mana sex education. Ta karantar da mu yadda za mu rufe al'auranmu, ta gaya mana ina ne al'auranmu da idan mun fita mun tare kiman kanmu da martaban kanmu. Musulunci ta gaya mana yaya ake haila. Musulunci ta gaya mana menene mazi, menene mazi, menene mani. Musulunci duk ta karantar da mu. Musulunci ta gaya mana wane ne muharramin ki, wane ne ba muharramin ki ba. Musulunci ta gaya mana wane ne dandan rayuwar ki na duk musulunci ta karantar da mu. Ke kin ce kunya, ke kin sake ta ma boko, an je an bata ta, kina ganin ta ta yi makaranta a Turai, kin sake ta babu muharrami, ta tafi ta je ta dawo. Ke ne mai ba baban shawara ya kai ta, idan ya nuna baya so sai ki sha tsane ki, idan akwai kishiyoyi sai ki ce kishiyoyi aka so. Da haka muka fata ƴaƴanmu, da haka ƴaƴanmu suka fita daga layi ba san kansu ba. Yarinya ta girma, idan aka zo aka ce ana son ta, addu'a zaki na ƙarshen ƙarshe. Addu'an ki kuma ya zamanto wani irin miji kike so, wani irin suruki kike so. Yanzu duniya ta koma saboda tsabaragen son kuɗin mu. Idan ƴaƴanmu za su yi aure, farkon abin da muke dubawa shine, wallahi da za a yi auren Aisha a can gurin akwatuna 20 aka kawo mata, tana zaune akwati 20 aka kawo mata, ni ma Allah samu a danshin ku, wallahi Allah samu a danshin ku. Ke tunanin ki kenan, ba kya tunanin halal yake aka samo ko haram, ba wannan ne ba ne. Maimakon ki tunani, ya rabbul izzati, ya Allah ka bani ikon yi wa ƴaƴan nan tarbiyya, tarbiyya irin ta addinin musulunci. Allah na roƙe ka, mijin da za ta aura ya zamanto miji ne mai tsoron Allah da bin sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ka sa miji ne wanda zai ciyar da ita halal, ya shayar da ita halal, ya mata sutura na halal. Ya Allah ina roƙonka abin kunya Allah ka raba mu da shi. Ya Allah ka jarce mu daidai da abin da za mu iya ɗauka. Ya Allah ka raba mu da masifan duniya da lahira. Ya Allah ka zaunar da ni, uwar ma tana addu'a Allah ya zaunar da ita don Allah ya bata ikon yi wa ƴaƴanta tarbiyya. Wallahi tana addu'an Allah ya zaunar da ita ya bata ikon yi wa ƴaƴanta tarbiyya. Muna gane wannan? Kina tafe sai ana nan ana nan, duk wanda ya tsaya da ke a hanya ya ce yana son ki, yana son ki, kin tafi primary school, secondary school, whatever. Idan an tabbatar da mutumin kirki ne, kuskuren da muke yi, muna da yara da ba duk a nan gurin akwai maza ba, kuma media ce, da zan tare nuna miki sassan jikinki da zaki gane yarki ba za ta iya zama ba, wallahi zan nuna miki ba za ta iya zama ba yar idan ba a yi mata aure da wuri ba. Kun ga wannan kwayan idon namu? Kun ga kwayan idon nan? Akwai wata ƴa mace da zaki ganta kullum kamar za ta yi kuka, kamar hawaye yana kwanciya idon ta ko? Kun taɓa ganin wata mace kamar haka? Barin gaya muku ɗaya zuwa biyu. Ki ga mace kamar idonta akwai hawaye, kullum haka idonta yake kamar hawaye. Irin wayannan matan ba sa zama su daɗe, dole a aurar da su. Yes. Muna ganewa? Dole a gaya wa iyaye. Abu ne dole mu taimaki kanmu. Irin wannan idon muna ganewa a bayan kafan mace, a bayan kafan, sai wasu ila idan muka yi lectures off the camera zan nuna muku. A bayan kafan mace, wannan sharaɓan macen, akwai sharaɓan da zaki gani idan mata mabukaciya ce zaki ga sharaɓanta, in ba mabukaciya ba ne zaki gane. A yatsun kafanta, yatsun kafanta kina gani in kin gani idan mabukaciya ne zaki ga malama Fati tana haka haka, ta sani. Idan mabukaciya ne kina ganin yatsunta zaki gane. A yatsun hannunta kina gane wace ce ita. Muna ganewa? Masana hatta wayannan yatsa da kuke gani, idan mace ta yi haka za a iya gaya miki a nan gurin, za a iya gane nan gurin da kike gani na yi haka, za a iya gaya miki mai haƙuri ce ko mara haƙuri. Za a gaya miki za ta iya haƙuri da jima'i, wayannan yatsun guda biyu ake dictating, za ta iya haƙuri ko ba za ta iya haƙuri ba, za a gane. Akwai hanyoyi da ake gane ya mace. Yanzu ku gaya min, ɗazun na fara da cewa uwa dole ta san degrees na rayuwa da yawa. Idan uwa ta san irin wannan, ta fahimci ƴarta haka Allah ya halicce ta, kun san ya kamata ta aure da ƴar da wuri ko? Akwai ƴaƴan wallahi wata za ta iya shekara 30 wallahi ba ta jin komai a jikinta. Amma wallahi billahi akwai wanda za ta yi shekara 16 da ƙyar. 16 da muka sani da ƙyar. Idan muka lura mu ne nan ake mana waya, kiga yarinya ta ce miki ta fara masturbation, tana biyan wa kanta buƙata tun shekara 12. Tun shekara 12. Bari faɗa miki, kar ki ɗauka wani abu ne, saboda wannan abun ya riga zama halittar ta ne. Soso wannan idan kina mata wanka da shi da shafa mata soso, sai ta ji jikinta yana bata signal. Ba wani abu ba ne, uwa ce ke kawai ki shafa mata soso, amma yana bata signal. So kin gani irin wannan, sai aka zo aka ce mana mu musulmai muna aurar da ƴaƴanmu a rayuwa ko child abuse aka gaya mana, sai muka yadda.
'Ya'yanmu yanzu a cikin gida sai aka bar iyaye da zubar da ciki wa 'ya'ya. Haka ne ko? Ya zo yana nema, kin yi addu'a, an yi bincike akan shi, an tabbatar da mutumin kirki ne. Abu ɗaya ne kawai, in kina so ta yi makaranta da mutuncinta, a rubuta agreement, za ta yi karatu. Ta je ta yi karatunta na addini da na zamani. Na san wata mata da nake example ita har yau. An aurar da ita shekara 12. A gidan mijin ta gama primary school class 7. Primary school a gidan shi ta gama. Yau ina ba ku labari, mahaddaci Alkur'ani ne, degrees ɗinta guda uku. Ƴaƴanta duk masters ne da su. Ƴaƴanta tara. Tara, tana Nasarawa State. Ƴaƴanta tara. Ashe makaranta baya hana aure, baya hana makaranta. Makaranta baya hana aure. Muna ganewa? Abu na biyu, iyaye, duk abin da zaki nema, ki nema albarka. Ki koya wa ƴaƴanki sanin albarka. Idan Malama Fatima da ce Alkur'ani ne, wataƙila Allah ya bata wannan baiwan, ni kuma Juwairiya Allah ya bani wani baiwan da bata sani ba. Haka ne? Na yadda da kasan da Allah ya bani, ina godiya da shi. Malama Fati ta yadda da kasan da Allah ya bata, tana godiya da shi. Idan a dangin ku akwai wacce ta karanta medicine, wannan ta iya home economics, sai Allah ya sa albarka a ciki. Ba zuwa zaki ki zama mai hassada ba, ki sa ido akan mai medicine ki ce dole sai yarki ta zama doctor. Garin doctor ta sai da jikinta ma lecturori, ta zama ballagaza, ta lalace a makaranta dan tana so ta faranta miki rai, ta faranta ma mahaifinta rai. Ta kai lokacin aure, ta zo ta ji kunyan, ta ji kunyan, ta nema an faɗa a mata aure, ta samu ta natsu, wannan suna na iskanci ya kau da kanta, kin ce ba za ta yi aure ba. A ke baki ga wacce ba, tana da digiri guda biyu, ke baki ga wacce ba, tana da kaza, haka za a zo a haɗa. Yau mun dawo maza suna cewa ƴaƴa mata su ma sun lalace, da ready suke nema. Haka da kuma haka ba ne? So wa'annan abubuwan dole ki san ƴarki, ƴarki ta san kanta. So long as ba mu yi haka ba, akwai aiki. Muna ganewa? Idan aka zo lokacin da ƴarki za ta yi aure, akwai abubuwa da ya kamata ki taimake ta ta sani a jikin ɗa namiji. Tunda Allah ya sa mun fara walima da ɗan sauri, mu gani ko za mu ɗan samu wani abu, bari mu ɗauke shi daki daki. Idan yarinyar za ta zo a fara neman ta, da farko dukkan iyaye ina ba da shawara mai ƙarfin gaske, mu san genotype ɗin ƴaƴanmu karkaf tun yanzu. Mu san genotype ɗin ƴaƴanmu tun yanzu, mu taimaki ƴaƴanmu su amsa sunan gidansu. Da yawo ƴarki kirata, duk wanda ya ce yana son ki, ki ce ba ki tsaye a hanya, ya zo gida wurin iyaye. Idan aka zo wurin iyaye, akwai yanda ake yi, za a iya ba mutane 10 izini su zo su hira da ke, amma a gidanku, a falon mahaifinki ko a falon mahaifiyarki. Wani irin izini? Ina neman izini hira da wannan. Izini fa ba shine an baka ba. Mazan wannan zamani ya kamata su sani, izini ba shine an baka ba. Za a iya ba mutum uku, huɗu, biyar, fiye da haka izini su zo a cikin su, sai a baki wata 3 zuwa 4. Idan aka baki, sai a tantance dukkan su, kuma baban ko dangin suna ta bincike. Bincike ba irin na wannan zamanin ba. Idan za a yi bincike, sai an tabbatar da asalinsa. Ba ya je gidan su masu kuɗi ya zauna yana claiming ɗan masu kuɗi ba. A'a, a tabbatar da asalinsa, menene yarensa, addinin nan da ya ce shi musulmi, yana practicing addinin ko baya practicing. Idan yana practicing addinin, an bi shi, an je an san masallacin da yake sallah. A nan Damaturu misali, a nan muna da masallatai sun fi 10. A je a duba masallacin, idan liman bai san shi ba, mamu mutum uku zuwa huɗu, in dai mai zuwa masallaci ne, mamu mutum uku zuwa huɗu za su san shi. Dole a duba. Muna ganewa? Idan baya nan Damaturu, ko cousin ɗinki ne, don nan ne kuma wata masifar take. Sai a ce ai ɗan uwanta ne, ɗan uwanta ne wannan aikin sa, ɗan uwanta ne. Kun yi bincike? A ɗan uwanta ne. Ɗan uwa, ɗan uwa, babu ɗan iska? Babu? To ba yi ba ne. A wannan ɗan uwa da muke magana, ga kujera ɗan farki. A ɗan ga wasu mutane ce ga kujera. A ɗan uwan nan da muke magana, a ɗan uwa ne aka yi ciki a gida a zubar. Muna gane wannan? Muna ganewa? Ya tafi aiki Lagos, ya tafi aiki ƙasar Inyamurai, baya nan. Ai daga nan yadda kika sani, yanzu misali, rabona da Malama Fati ya kai shekara 2. Abubuwa da yawa sun canza Malama Fati, abubuwa da yawa sun canza a kaina. Abubuwa da yawa sun canza a kan malama. Muna gane wannan? Idan na zo, idan an ce mun malama kaza, ba dole in yi bincike in tabbatar ba? In tabbatar me ya faru daga lokacin da na barta zuwa lokacin da ta ɗoru. Kin san shi a matsayinsa na cousin ɗinki, sai a yi bincike, a yi bincike a inda yake aiki, su waye abokanansa is important. Aikin da yake yana daga cikin abin da yake ɓata tarbiyyar yara, tarbiyyar yara, abin da yake ɓata tarbiyyar yara, ciyar da su haramun. Yanzu 90%, 95% zan ce, Wallahi sai kin ja da gaske ki ci halal. Na rantse muku da Allah, sai kin yi da gaske ki ci halal. Wallahi billahi, ni na rating 90%, 90 something, da kyar ki ci halal a wannan society. Sai an je tambaye shi wanda yake yi, wani aiki yake yi, sai ki je na cewa business. Wata ta ce na tambaye ta wani aiki mijin da zaki aura yake yi, wai business. Tace sata ma business ne. Sata ba business ba ne? Me business ɗin da yake? A faɗa sunan business. Mun gane wannan? An je an bincika. Now za a zo, akwai abin da nake koya wa iyaye da kuke gani kamar kunya ne, ba kunya ba ne. Idan kina da ɗa namiji, ita dama an santa, kin bi ta, kina mata tsarki har lokacin da ta fara girma, har haila, duk abin da ta gani za ta zo ta gaya miki a matsayin ki da wa. Na faɗa wannan a baya, kun tuna na faɗa? Ɗanki namiji da ake so ya yi auren ya zauna lafiya, da yara mata suka zama mazinata, wannan ɗanki da asuba, kowane asuba da safe, kowane asuba da safe idan an kira sallah, ki je ki tara ɗanki namiji, za ki ga ko ba mishi kaciya ba, ko mun jaririn takarsa, za ki samu al'aurarsa na miƙewa. Idan kika leƙa kika ga bai miƙe yau ba, sati bai miƙe ba, to tabbas akwai matsala. Yadda ake kare lafiyar ɗaki haka muke yi ai, sai mu dinga juya fuska gefe. Duniyan yanzu ya wuce wannan, wallahi ya wuce abin da ke tunani. It's high time we open our eyes. Kika ga wannan, haka za ki taimake shi yaro ya farfado. Muna gane wannan? Idan an zo yarinyar ki ta fara haila, muna ganewa, an san wannan duka. Babansa yana daga cikin hakki, baban ya tambaye shi lokacin da uwa kika bar wannan ya balaga, kin daina masa wanka, sai ki gaya wa baban history yaro lafiyarsa galau. As of the time da na daina masa wanka, ka kira shi yanzu ya balaga ka tambaye shi. Sai a zauna da shi a tambaye shi, lokacin da kake wanka kake tashi asuba kaza kaza. Baba ne, maganar gemu da gemu ake yi. Mahaifinsa ne zai tambaye shi, ya tambaye shi, ya ga wannan connection din, zai buɗe baki ya faɗa. Mun gane wannan? Idan aka zo, ki sani cewa lokacin da za a zo aka aure da ke, ba yanzu an san standard ɗinki, an san standard ɗinki, an gama an san standard ɗinki. Sai ki sani na farko za a yi tambaya. Idan aka tambaye ki, ki tambaye shi me ya fi son ci, don yanzu ba a mana lectures suna auratayya, sai dai mu zauna, ki ɗauki wani takardar Hausa kina karanta, sai ya shafa ni, sai ya zo kan gefe na, sai ya rungume ni, sai ki ji fara tambaya, sai na ji wani ruwa yana fita a jikina, malama zan yi wanka ne ko zan yi alwala? Ba shi ne ba. Don tsabaragen arena mai wayo ma, wayar ma yanzu an mai da ita audio, karatun ma saboda an ga malamai suna ta warning akai, dole dole sai society ya lalace, sai aka mai da shi karatun audio. Sai ki je ki zauna kin kwanta, sai ki sa headphone kina zaune kina ta jin tarihin Hausa, ke ba hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba fiki ba, ba wani ilimin da zai amfana da ke ba. Kina wannan. Now a cikin ilimuka da aka zo, kun ga yadda aka ɗauka da yarinya yanzu. An zo yanzu lokacin da aka zo za ki tambayi yarinyar nan hailan da take, kina sa ido, flow ɗin da take, kina sa ido, kina bibiyar ta, kina bibiyar ta. An zo saurayin da za ta aura, idan mace kika ga ba ta haila ta wuce wata ɗaya, wata 2, a kai ta asibiti, tana da hormonal imbalance. Kar ki fara cewa wani aljanu ne. Ya kamata idon ki buɗe, a je a duba ƙwayoyin halittar ta, wani abu ya faru, a je a duba, a je a duba asibiti. Muna ganewa? Idan an zo, shi wanda zai hira da ita ya zo, an zaɓa mata mijin aure, muna ganewa, ta zo ko ta zaɓa, an tabbatar da mutumin kirki ne, an yi binciken sallansa, wurin aikinsa, halal yake ci, an san abokanansa, an san ba ɗan iska ba ne, daidai gwargwaro an yi istihara, an samo. Ta fito da genotype ɗinta, ta fito da result ɗinta. Ina ƙara ba da shawara har a nan Damaturu da malaman da suke gefe na dama da hagu, na faɗa, na sake na faɗa, abin da za a sake yi yanzu shine bayan genotype a riƙa duba ƙwaƙwalwan yara, a dinga duba ƙwaƙwalwa, a je wurin psychiatric su riƙa duba ƙwaƙwalwa, a riƙa test ɗin ƙwaƙwalwa is important, domin majority yara ba kya ganewa sai sun gama shaye-shayen banza da wofi, sai a dawo a zo a ce ai wallahi ban sani ba, yana shaye-shaye, yana kaza, a'a yana da depression, yana da anxiety, tana da depression, tana da anxiety. Ƙwaƙwalwa is very important, a riƙa duba ƙwaƙwalwan yara har yanzu. Cikin abin da zaki sani a wanda zaki aura, me yake ba shi haushi nan da nan, ke me yake baki haushi nan da nan is important. Muna ganewa? Me yake sa shi farin ciki a rayuwa? Wani irin kala ya fi so a rayuwa? Mun gane wannan? Kalan da ya fi so, wani irin kala ya fi so a rayuwa? Ko Gane kala da nake nufi? Baki, fari, ja, what have you. Wani irin kala ya fi so? Babu wanda zai zo neman ki, ki rubuta ki ajiye, ƴarki yana neman ta, ba shi da sana'a, ba shi da abin yi, kullum ya dame ku da zuwa gidanku shekara 2, shekara 3, shekara 4 yana neman yarki. Uban wa yake nema? Uban wa yake nema a gidanki? Ya gama rudin yarinyar ki da soyayya ya ajiye ta, ya ce miki to muna ta addu'a ne Allah ya sama masa aiki, dama wani ne yake neman ta, wani sai an kwana biyu, shekara na 5 zuwa na 6 sai ya ce baban shi ya sama masa matan aure, yarki ta tsufa. Daga na ke fara shaye-shayen, yarki ta tsufa. Yaya ma zai zo fara neman yarki ba shi da abun yi? Don me? Don me zai zo gidanku? Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yi ya ma'ashar shabab, ya ce laman istata'a minkum alba'ata, ya ce falyatazawwaj. Ya ku taron samari, ga wanda ya samu iko cewa yayi aure. Iko aka ce, ba a ce zaman banza ba. Ya za ki alawu zaman banza? Yana university da ke ko ta institution, yana shan gari kina shan gari, yana yawon garmoɗa kina yawon garmoɗa da file suke kina fama, ya dame ki da soyayyar ƙarya, ya ja ki lungu, garan kirki ba shi da shi, ya je ya sata kuɗin ubansa in dollars ya kawo miki makaranta, ya ɗauke ki ya je ya ajiye ki a ɗaki ya lalata miki yara rayuwa, wai ke ki samu freedom. Ki sa hijabi ki je makaranta a miki dariya sai miki yar ƙauye. Wallahi billahi tallahi za mu ga waye ɗan ƙauye a gaban Allah subhanahu wataala, wanda Allah ya ce suka bi suka bi su bi shi suka bi, ko wanda suka bijire wa Ubangiji su ne wayayyu. Za a gane a gaban Allah. Muna gane wannan? Yarinyar ki ta zo kina nan bayan makaranta, ki tabbatar da tana da sana'a 102. Sana'a, it is very important. Abin da ya sa na faɗa sana'a kuma a cikin abin da zaki coaching ɗin yarinyar ki da shi, hatta ɗanki namiji ki koya masa sana'a. Cikin goyon da muke yi, ƴaƴanmu maza mun ba su sun lalace. Menene? Musamman mu Hausa Fulani, kusan mu tarbiyyar mu daban ne. Hausa Fulani ba mu tarbiyyar mu daban ne. An tara kaya, ya tara kayan wanki a ɗaki ne, sai ya ɗauki wando ɗaya ya wanke ya shanya, ya yi addau ya fita. Ɗaki na nan an kai mishi abinci, kwano ya ruɓa. Ana to yayan ku je ku ɗauko kwano, yana korin yara a ɗaki. Ba shara, ba wanke toilet, ba taimakawa uba, ba taimaka miki, ba ɗabi'a na gari. Kuma kina son ƴarki ta yi aure, ta aure ɗa namiji ta huta, ta yi koyi da sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ko ku ɗanki ba zuciya. Sana ki je NYSC camp yanzu, ki je ki ga graduate. Je ki NYSC camp, babu graduate a nan? Babu graduate? Akwai ko babu? Idan muka ce mu nuna wayanda ba su samu aiki ba nan, suna da yawa. Idan yanzu kika samu sana'a kika taimaki kanki, ko da a gida ne, saƙan tabarman nan, saƙan hula irin naku na Damaturu, ko ba ka ba ne, latest design ki yi, babban rigar nan na maza kin iya. Kina yi ana sa shi a leda ana fita da shi waje, an samu riba ko ba samu ba? Ba samu ba? Ke ma kin koya yaya ake sarrafa manja, yaya ake yin cincin, ya ake yin burabusko. Yanzu tuwon dawa da aka manta ana yi, ki ɗan yi wani abu ki sa tuwon dawa da miyan karkashi latest, sai a zuwa gani an manta da tuwon dawa. Ki sa wani abu, ki kira masu cututtuka, ki je ki zama professional. Idan ana diabetes, ciwon diabetes, ga irin abincin da za su ci, ki nema student su koya musu. Wanda suke da ciwon arthritis, ga abincin da ya kamata ki koya musu, practical aspect. Ba za ki samu kuɗi ba? Eh, sai muka koma make up, make up ɗin aljanu, ki shafa nan, ki shafa nan, powder ana yin haka yana ɓata kaya. Kin zama kamar tsohuwar mayya, kina wankewa daban, abin da makeup take baki daban. Makeup, ban san ko malama Fati da lokacin da ta yi yan matan ci ta yi ba, ko malama ta kina sun yi. Ni dai na san muna shafa farin powder, mu dan sa kwalli, mu ɗaura ɗan kwalli, mu mi fanti fanti. Akwai wani kwalliya da kike da wannan da ya mu ko ke ma kina shafa farin powder ne, malama Fati? Muna ganewa? To yanzu an zo an ce makeup. Makeup ɗin nan turawan nan model su suke irin wannan makeup ɗin haukar. Amma ke ordinary unguwa za ki je sai kin yi makeup, kin aske gira, kin yi waye, riƙe zuciya wannan baki iya ba. Now an zo an daidaita an ce za a yi auren. Uwa, sai ki fara neman abin da za ki gyara ƴarki na halal. Ɗa namijin ma a gyara shi na halal. Muna gane wannan? Ba mace kawai ake gyarawa ba, ɗa namiji ma ana gyara shi. Gyaran da ake yi na farko, sai ki koma hailanta in akwai matsala. Idan akwai cramp, ki koma hailanta ki duba. Idan tana jin iska yana fita gabanta, a koma a duba.
Saboda mazan yanzu suna da wayo, ba su yarda ba. Wallahi billahi wani namiji bai taɓa yin zina ba, amma ya san lafiyayyen ya mace. Muna ji da kyau? Ya san lafiyayyen ya mace. Sai ki tambaye ta, tana ƙaiƙayin gaba ko fitar farin ruwa kamar kunu ko nono ko kindirmo, ko kuma tana fitar da wani irin yalo yalon ruwa wanda yake warin kwai, warin albasa ko warin kifi. Sai ki tambaye ta ko tana fitar da wani abu mai kamar dusa dusa ko kamar zare zare ko kamar majina mai ƙarni, ko iska yana fita a gabanta yana tush ko yana ɓar. A tambaye ta. Ko kuma kuraje ƙanana kamar na zafi yana ƙaiƙayi, ta tusa ya fara zafi, ko al'auranta ya sake ya zama kamar ruɓaɓɓen tumatur, ko kuraje kamar irin na bakin yaran na al'aurarta, ko al'auranta na kumbura yana tsatsagewa, ko ƙasan mararta wani abu na motsi kamar mai ciki, ko kuma nononta na zubar da ruwa, ita ba haihuwa ba, ta ga nono na fitar da ruwa, ko ta gani idonta na yawan ƙaiƙayi, bakinta na wari, duk abin da ta yi tana jin bakinta na wari, ko gashin kanta yana zuba unnecessarily, ko ta ji wani abu na mata yawo a jiki kamar kiyashi, ko in ta fito wanka jikinta na ƙaiƙayi, ko hannunta na yawan sanyi, ƙafanta na yawan sanyi, ko fitsari akai akai, ko fitsarin na zafi, ko fitsarin na fidda jini, ko kuma tana ciwon haila jini na fitowa guda guda ga wari. Wayannan ki duba shi duka, ki nemi professionals su sani cewa in ta gaya miki wannan, sai ki nemi masana a gyara miki a kara kai ta can. Abin da yasa na faɗa haka, ana kai yara da aure, in aka ɗauke su aka kai su aure, sai a samu yarinya al'aurarta, bari gaya muku, a buɗe. Kullum yau ina faɗa, idan ƴarki ko ke karan kanki wannan abin da clitoris yake tsakiya kika gan shi a buɗe, kuna fahimta ta kuwa? Are we together? Muna tare? Muna tare? Kika ga wannan fatin al'aurar naki guda biyu ba sa rufuwa haka, kika gan su a buɗe haka, to akwai matsala. Idan kika ga ba sa haɗewa, kina ganin su a buɗe, ki rubuta ki ajiye, ko ƴarki ne ƙarama akwai matsala, to sai mu nemi mafita. Muna ganewa? Ruwan ɗumin da ake wanke mata da shi, ɗan ruwan ɗumi a wanke, a nema towel a ɗan kakkafe shi, ki nemi man kwakwa ko man zaitun ki ɗan cleansing mata. Ta dawo daga nursery, primary school ko early secondary school, ki ɗauka ki wanke pipe, a shanya da rana a rana, a gyara mata, a mata wanka, in ba za a yi wanka ba wanke al'auran, a busar da shi, saboda wurin mai duhu ne, ruwa idan ya taɓa bacteria suna haihuwa a wurin, ya zai mata ciwo tun tana ƙanƙanuwa. Wannan ciwon idan ya cike saboda halittar ta sai ta buɗu. Muna ganewa? Wannan buɗuwan zai iya mata ila, wallahi billahi ba ta taɓa yin zina ba, sai ki ga an je an kai ta aure an samu matsala. So idan baki zama ƙawa da yarki ba, ko kuma irin masu taurin kai irin Juwairiya da ba sa jin zagi suka fito taro suka faɗa wannan ba, ya zaki ki gane? Ya zaki ki gane? Za mu zauna ne kullum mu ta zama a dulum, muna zama ba wayewa, kullum ba wayewa, zai yi? Ba zai yiwu ba. Dole mu gyara kanmu, ƴaƴanmu su zauna lafiya a gidan aure, shine tarbiyyar ƴaƴan nan. Mun gane wannan? Kin samu sana'a, kin gyara kanki, shi ma yana ɗan sana'a, an fito. Idan za a ɗaura aure sai a nema wani irin biki ake yi a musulunci. Muna ganewa? Anko a musulunci ba haramun ba ne, amma idan ya sa bai saba ƙa'idar musulunci ba. Mun gane wannan? Anko a musulunci ba haramun ba ne, amma idan bai saba ka'idar musulunci ba. Wanne ne ka'idar musulunci? Na san kuna so ku ji ko? Ka'idar musulunci shine ki je ki aro suturan man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Ki je ki sa na wedding gown. A al'adan ku ina ce lafaya kuke sawa. Kowa bai san yan Damaturu da lafaya ba. Ga suna an sassa mata da lafaya iri iri, ina gani ko ba ga wata wasu da lafaya. Ko ba ka ba ne? Kina ganin cikin yan Damaturu. Me ya haɗa ki da wedding gown? Dangin mahaifinki ne ko dangin mahaifiyarka su ne masu lafaya, su ne masu wedding gown? Eh, irin wannan ɗinkin da ake yi baya a buɗen nan na dangin ku ne? Eh, na dangin ku ne? To irin wayannan, ko kuma a ganki tsirara, kin buɗe skirt ɗinki ta baya ko kin buɗe ta ƙafa, nan ɗinki duk a buɗe, kai a buɗe, wannan ɗabi'ar ki ne, al'adar ki ne? To irin wayannan su ne matsalar. Idan da za ki je ki ɗinka anko misali, ki rufe jikinki gaba ɗaya, ki sa abin da ake nufi da shi hijabi, ki rufe, ku yi ankon ku kusa, ko ba komi za ku fita, abokanan ango su yi anko, ƙawayen amarya su yi anko, an ga wanda bai saba da shari'ar musulunci ba. Mun gane wannan? Sai a nema biki. Wani irin biki ne halal? Me matsayin kiɗi a musulunci? Sai a neme shi. Ba kawai ki tai ba. Na rantse muku da Allah, wani lokacin a auren ake zubar da albarkar auren. A Auren kike ɗebo rundunar shaidanu ki zo gida da shi. Idan aka zo, uwarki tana koya miki tsoron Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ban yi sata a gidan nan ba, na yi kaza, na yi kaza. Za ta baki abubuwan da zaki ci, of course ana yi. Na faɗa, mace in dai budurwa ne, abin da ya fi soyuwa da ita, kar a bata kaza tukunna sai ran da aka sadu da ita. Muna ganewa? Ba ku kazan kuke bayarwa ba kafin a kai mace ba kuke yi ba? Kuna kallo na ba kwai ne? Kuna wani wuri da ido ba kwai ne? Ko nuna ne a cikin ku? Muna ganewa? Yaushe yarinya shekara 12, 13, 14, 20, a bata kaza, a bata cicciɓi, a bata tantabaru, a bata kifi, a bata daka, ita kaɗai sai ka ce abin da za ta je yin aure ba ta da aiki daga safe zuwa dare 24 hours saduwa ne? Wannan ba matsala ba? Wannan kwakwalwar mu anya bai samu matsala ba? Ba ku ga matan da ta kaba ta yi ciki ba? Ba matsala, wallahi tallahi a ta kaba sai ga ciki. A ta kaba ta yi ciki. Wannan ba masifa ba? Akwai abubuwan da za ki taimaki kanki. Muna ganewa? In kika zo misali, kun ga spices ɗin nan duk da ake yi? Ba kun ga spices ɗin nan ba? In ana neman spices mun daga nan Yobe zuwa Maiduguri, kuna daga cikin wanda kuke da spices a Najeriya. Saboda ko kun yi abinci, alhamdulillah, amma dai ban san yaran yanzu ba fa, na dai su malama na san suna ɗan ƙoƙari. Mun gane wannan? Na san wannan. Wannan spices da ake amfani da shi dukan su magani ne. Citta, kanumfarin nan, masoron nan, su bay leaves ɗin nan duka, su star anise ɗin nan dukkan su. Mun gane? Dukkan su nan da muka sani. Su rosemary nan a wani dukkan su magani ne. Najeriya ne kaɗai muke amfani da magi, amma ki je ƙasashen duniya ki je ki gani. Dukkan spices ne abincin su. Saboda magani ne, cututtukan da muke da shi ba su da shi. Ki je garin Inyamurai nan kusa da mu, idan mace ta haihu, abin da ke ni na taɓa haihuwa, wata matan Inyamara ta min wani farfesun ɗin kifi da ta kawo mun, sai da bedsheet ɗin gado na ya lalace. Da na fara shan farfesu ya shiga ciki na, na sake sha, sai jini ɗumul ɗul ɗul haka yana fita daga mahaifata. Farfesu kawai na sha, amma yana fita. To kun ga kuɗin da jinin su yake fita. Ke ku a zuwa dinga ranka miki ruwan zafi, a haɗa ki da yaji daga ƙarƙashin wuta. Abinci ba lafiya, ɗumamen ma mai lafiya ba ki samu ba, balle ki ci nama. A haɗa ki da ruwan zafi a kashe ki. Ba ka muke yi ba? To waɗannan shi ne idan ta saba cin abinci da wannan spices ɗin zai taimake ta. Muna ganewa? Misali, bari mana misali. Mun ga yanzu misali idan zaki aurar da yarki, bari baki simple abin da zaki. Mun san me sunan shi, oak leaf, oak, ba leaf ba, oak, tumfafiya. Mun san tumfafiya? To ki cire jiki ganyen tumfafiyan, ki cire sandan tumfafiyan zaki amfani da shi. Ki yanka sandan tumfafiyan, ki yanka shi, ki wanke shi, ki sa shi a tukunya, ki sa ruwa da yawa, ki sa citta, kanumfari, masoro, citta mai koko, waye waye, wannan kayan yajin na Hausa, sai ki sa su a ciki, sai ya ta tafasa, ya ta tafasa, ya ta tafasa, ya ta tafasa, ya ta tafasa. Idan ya tafasa, ki samu gora ki sa, in za ki sha ki sa da ruwan zafi. Ko yau kika je ya tafasa sosai, dan ya akwai ya daɗe a wuta, ya tafasa sosai, ki riƙa sha, za ki ga in akwai datti a mara ki zai riƙa fita. Kun ga ɗaya? Kuna da garahunu a nan? Ana dafa garahunu shi ma da kayan yaji, ana sha, shi ma yana cirewa. Ga ku da darbejiya nan, shi ma ana tafasa shi, ana sa shi kuma a bako, misali ki tafasa shi, ki sa shi a bako, ki bar shi ya sha iska, ki shiga ciki, mara ki ta shiga ciki, duk wannan yana fitar da datti. Ki samu hulba, hulba, ki tafasa shi, kafan ki ki sa a ciki. Duk fasau, idan mace tana da fasau, yana cikin abin da yake lalata ta, yana taɓa al'auranta. Mun gane wannan? Mun gane wannan? A miki wannan, a wanke miki mara naturally. Ba wata mata tsohuwa mai aure 20 a gidan aure ta kasa zama da ita ce ita ne mai maganin mata ba. Idan kura tana maganin zawo ta yi wa kanta. Ƴaƴanta suna can duk suna nan lafiya, ba zauna a gidan aure ba. Ke ce take so ta tara miki imanin da kuɗin ki, ta raba ki da zaman lafiya. Yau ta ki da wannan bokan, gobe ta ki da wannan bokan. Ta ce ai akwai wani kwan sirri, wallahi muna da wani malami a can akwai sirri. Wata da ta mun haka wata rana, yara na uku bana manta. Na ce ni kan mama na, ina ce mata mama, na ce mama na, ina ce kin ce auren ki huɗu. Ta ce wallahi ina aure na huɗu. Na ce me yasa baki maganin kin zauna gidan auren ki ba kyau? Kar ki gaya min bakar magana, na ce na faɗa. Ba gaskiya ba ne ba? Ha! Ita auren ta huɗu, ba ta da aure, tana yawan sai da magani. Ni ta same ni a gidan aure na, kuma ni ne za ta nemo min magani da zan zauna a gidan aure. Yaya bata nema nata ba? Magana da Allah da Annabi, ko ba ka ba ne? An je gidan, kin nema mata ruwa lokacin da aka zo aka yi biki aka gama. Ina yan jere? Yan jere, dangin uwa ko yayin uwa da ƙannan uwa, ina kuke? Muna tare? Muna tare?
Good. Idan aka je aka mata jere, kun yi jere? Ba ku yi ba, ko kun yi? Kun yi? Akwai addu'an da ake tofawa a ɗakin amarya. Ana tofa Suratul Baqara ko a sabon wuri in za a je ko? To wannan addu'an ma ana tofa shi. Za a je a samu ruwa ɗan kaɗan a bucket, a samu sabon tsintsiya. Yana lalacewa ne? A samu sabon tsintsiya. Muna ganewa? Idan an samu sabon tsintsiya, sai a sa shi a bucket ɗin. Idan aka sa shi a bucket ɗin, za a tofa wannan addu'a: Bismillahi amsayna billahi alladhi laysa minhu shay'un mumtani'u, wa bi izzati llahi alladhi la turamu wa la tudamu, wa bi sultani llahi al-mani'u la tujibu, wa bi asma'ihi al-husna kullaha, a'idan billahi min al-abalisa wa min sharri shayatin al-insi wal jinni, wa min sharri kulli mu'min aw mu'sir, wa min sharri ma yakhruju bil layli wa yakmunu bin nahar, wa yakmunu bil layli wa yakhruju bin nahar, wa min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a, wa min sharri iblisa wa junudihi, wa min sharri kulli dabbatin anta akhudhu bi nasiyatiha, inna rabbi ala siratin mustaqim. A'udhu bima sta'adha bihi Ibrahim wa Musa wa Isa wa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a wa min sharri ma yabghi. Sai a tofa ruwan, sai a samo Suratul Safat, ayoyi 10 na farko, sai a sake tofa a ciki. Sai ki bi ɗakin karkar ki bismillah ki wawwatsa, banda ƙofar bayan gida, ki watsa ko ina so uku, kwana 3 ake yin sa. Ke ma tsohuwar amarya, idan kin ga barkate barkate, saboda ƴaƴan wata suna shiga gida babu sallama, ana buɗe bayan gida babu addu'a. Kuma yanzu mafi masifa da bala'i da kike buƙatar wayannan addu'o'i, saboda bayan gidan ba cikin ɗaki yake. Idan kuka lura, majority ciwon yanzu shine masu ciwon zuciya su fara a bayan gida. Kiga mutane sun mutu a bayan gida fi a girga. Wata a bayan gida take jin waƙa, wata fitsari zai matse ta shiga bayan gida babu addu'a, ba dan kwali kai, ta shiga kwata ta shiga. Saboda yana ɗaki, kina buɗe ƙofa baki addu'a ba, miyagun aljanu suna shiga miki ɗaki. So dole ki san cewa is more dangerous than the previous one we used to know. Kina ganin kamar wayewa ne, toilet ɗinki a cikin ɗaki, wata ma ta buɗe toilet ɗin ma don baki su ga toilet ɗinta fes fes. This is dangerous. Mun gane wannan? Sai a yi wannan. In an zo an yi, an gaya mata a ran da za a kai ki ɗaki, dama an sanar da shi, an sanar da shi, gashi gashi, an tambaye ta yadda take ake wanka, ake waye, duk an mata coaching wannan da ta zauna lafiya. An je an kai ta, sai a gaya wa ango a bibiye shi. Wallahi na je garuruwa ya fi a ƙirga. In an zo a ce ga Malama Juwairiya ta je, ango ya fito ku gaishe ta. A wani gari da na je, abokanai 12 da ango na 13 duka ba su iya addu'ar da ake wa amarya a goshi ba. Wallahi ba su iya ba. Mutum 13 ba su sani ba. Abin mamaki. To ke kin zauna kina ta faman dabulon, kina ta faman alkaki, kina ta faman jere, yarinya za ta yi aure, yaro zai aure, ba zaune da shi an gaya masa ba. Yaya ƴaƴanmu ba za su zama ƴan Boko Haram, kidnapping da bandits ba? Dan menene? Yaya ƴaƴanmu ba za su zama ƴan sara suka, ƴan luwaɗi, ƴan zace zinace ba? Saboda matakalan nan mummunan matakala ne. Muna gane wannan? Idan an zo da yawo ango zai tafi, kira shi, zaunar da shi, ba abin kunya ba ne. Ki sani cewa duniyar da ake ciki yanzu ba irin na da ba ne wallahi. Idan da sun zauna lafiya, yanzu dole you have to shine your eyes. Ya zo zai tafi, baban shi ya kira shi, ko wan baban ko ƙanin baban, idan kuna jin kunya ko mata, sai a kira shi, a zauna da shi. Wani addu'a ake yi idan an je bayan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallah raka'a biyu, a riƙe goshin amarya ayi addu'a? Wani addu'a ake yi? Zai ga fara ko Allahumma inni as'aluka khayraha wa khayra ma jabaltaha alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaiha. Ko shi ake yi ko? Na'am. Idan aka zo, idan amarya tana haila fa, sai tashi shi kadai, shi kadai shi zai tashi, sai yayi wannan addu'a, yayi alwala. Idan ya idan sai kama goshi sai wannan addu'a. Sai a tambaye shi addu'an mu'amala ya ake yi idan za a kwanta a ɗaki, karkashe gado da wayewa, duk a koya mata kafin ta tafi don tsaro. A koya mata wanka da wuri. Ƴaƴanmu ba kwanciya suke a ɗaki ba, ba sa tashi sai ƙarfe 6 na safe. Wata tana laɓe ma sai ƙarfe 7 an zo ta yi kwaskwarima, ta yi sallah ma a daddoka kama hanya an tafi makaranta. Kina zaune kina kallo, kin tashi ke uwar haɗaɗɗu, ki je ki wanke ki yi shara. Tana nan ta zama ƙazama, controlling ɗin gida ta gagara, ta zage uwar miji, ta zage dangin miji, ba ta san komai ba. Saboda babu training. Ina training ɗin? Ta zama damuwa wa society, babu training. Idan an kai ta, sai a gaya mata cikin wannan da gudu-gudu, akwai abin da za a gaya mata. Mun sani cewa mace a rayuwa, mace tana da haƙƙoƙi guda 10 ne akan mijinta. Haƙƙoƙi guda 10, dole ta san su, dole ya san su. Shi wannan miji da kike nan, kin goya ɗanki namiji, Amma kin taɓa zama da shi zai yi aure, kin tunatar da shi, ko baban shi ya tunatar da shi, ko malamansa sun tunatar da shi hakkin mace a kansa? An taɓa tunatar da shi wannan? Eh, muna ganewa, dole a tunatar da shi. Sannan iyaye, bari ɗan ja kunne a nan kafin ku faɗa haƙƙoƙin nan. Cikin abin da nake so in tunatar da mu shine, ƴaƴan nan idan an ɗauke su za a tafi da su, misali an ɗauki ƴaƴa za a je a tafi da su, abin da kike tunani shine gida sai a je a ce three bedroom flat ya kasa. Ko wallahi an mata gado, gadon nan royal bed ne, an kawo shi daga China, an kawo shi daga Holland, an kawo shi daga Japan, an kawo shi daga Turkey, an kawo shi daga ina, haka kawai sanjan sai a ce ya je ya sake gidan bai masa ba, su bai musu ba, kayan su ba zai ɗauka ba. Ku banda lalacewa, ana nema mata miji na gari ta samu, samun mijin ma arziki ne. Wallahi ina ma ya take ne? Amarya, Allah ya albarka. Na rantse miki da Allah, duk damarar da zaki ki riƙe mijinki, ki riƙe mijinki. Eh, duk damarar da zaki ki riƙe mijinki, ki riƙe mijinki. Ni na faɗa, ba ku ga bidiyo na ba ku wannan ba? Ba gani ba? Ba ga na ba mata wani na ta su kiyaye miji na ba? Ba gani ba? Ba ki gani ba? Ko ba gani ba? Eh, mijinka abun wasan mutane ne. Mijinka ba mijin tsaro ba ne. Ba za ta fara mijinta ba. A ki tsaya ki wasa, ki ce oho, ki ga oho. Allah, ki ga oho, ba wasa da namiji ba. Ki tsare mijinki, aljannan ki ne. Wallahi ki tsare shi iya tsaro, aljannan ki ne. Kin san abin da kika aura. Kin san abin da kika aura. Ni na san mijin da na aura, ke ma kin san abin da kika aura. Kar ki je ki aure ballaga, za ki je kina sa ido a mijin matan mutane. Muna ganewa? Kowane aure wallahi akwai challenges a ciki. Ba auren da ba za a yi kuka ba, ba auren da ba za a yi dariya ba. Na faɗa kullum, aure matakai uku ne: yana da tsami, yana da ɗaci, yana da zaƙi. Kuma duka sai ya zaga wayannan. Wata rana ki ji duk duniya ba ya shi, wata rana ki ji kin tsane shi, wata rana ki ji to abu dai babu dama dama ne. Ko ba ka wani auren? Wani mijin dama dama ne, wani mijin lokacin zaƙi ne, wani ɗaci ne tsagwaranta. Haka ne? To wannan shine. Mun gane wannan? Now, idan aka zo, lokacin da aka zo, kika san cewa ga yanayin ba, na farko wannan ɗanku da zai auren, ɗanku da zai auren, a ja masa kunne, a ja masa kunne. Ba ko da yaushe ba ne iyaye mata muke karɓar bakin ɗanmu. Idan ɗanki ya fiye surutu, komi a gidan aure sai ya zo ya gaya miki, wallahi akwai matsala. Idan ɗanki ya fiye surutu, duk abin da ya da matan shi sai ya zo ya gaya miki, ko ƴaƴanki su je su ɗebo su zo su gaya miki, wallahi akwai matsala. Mun gane wannan? Ta, na farko shine, mun san Allah subhanahu wata'ala ya ce, "Arjalu qawwamuna 'alan nisa," sai ya ce, "Bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim." Ai maza ba su taɓa zama sama da mata ba sai dan abin da Allah ya ba su da kwatankwacin tsare iyalinsu. Wani is rich, wani is poor, wani middle class ne. Mun gane? Wani yana awu ne a kasuwa, wani international businessman ne. According to their status suke ciyar da iyali. Kar ki kuskura kin yi aure, ki ɗauko labarin wata mata a can ko labarin fim na ƙarya, ki ce, "Oh, wallahi su Adam A Zangon nan suna jin daɗi, cin kaji kullum." Drama sunansa. Lata littafin Hausa drama sunansa. Ki koma gidan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kutsa cikin sahabbai, ki je ki ga yadda aka yi aka zauna, yadda aka yi imani da Allah da manzon sallallahu alaihi wasallam, yadda aka yi gwagwarmaya ana neman aljanna. Kutsa ki je ki ga baiwar Allah. Ki ga in reality abin da ake nufi da aure, ba ƙaryan nan ba na makeup na ƙarya. Ki je ki gani, kana ta roƙon Allah subhanahu wataala ya taimake mu, mu tsare imanin mu, mu tsira da imanin mu. Muna ganewa? To hakkin namiji na farko shine, mace na da hakki na farko akan namiji shine ciyarwa. Ba nan sallallahu alaihi wasallam ya ce a wani hadisi, "Wa tut'imha idza ta'imta wa tuksuha idza iktasaita," sai fala tudribul wajha, ko haka ne ko? Yace ya ciyar da ita idan ya sha, ya shayar da ita idan ya sha, ya mata sutura idan ya yi sutura, kar ya dake ta a fuska. Mun san musulunci in kin taurin kai ana dukan ki, amma duka ba na cutarwa ba, amma fuska is special. Fuska na da kuke gani na Allah ne. Duk duniya da kika fi so a jikinki, wallahi fuska. Muna gane ba kya ganin za a duke ki, duka fa ke miki da domina, amma kina kare fuska. Wannan fuska shi yake sujada. Position din da Allah ya fi so, abin da kike takama da shi, shi kike gaya wa Allah, da Allah ne.
Ki je ki sa goshinki da hancinki ki bauta wa Ubangiji a ƙasa, ya gaya miki ke ba kowa bace. Wannan shine fuskar ki da kike shafa, kike sa gwalagwalai, kina haka hakan nan, kina shan makeup ɗin nan, dole ki kai shi ƙasa wa ubangijin da ya halicce ki. Wallahi dole ki kai shi ƙasa. Mun gane wannan shine kaskantar da kake gaya miki shine mahallicin ki. Now, ciyar wannan, idan an taso ciyarwa, ciyarwa is of great. A gaya wa yaya maza, idan ta zo tana da ciki a koya masa. Ƴaƴanmu yanzu akwai matsala. Abin da suka san, ni ban san irin huduban da ake ma yaya ba yanzu gaskiyar al'amari. Idan yarinya tana da ciki, sai ki ga ya washe ta, bai yi niyyar da yawu ba, bai yi niyyar amai ba, bai yi niyyar warin da za ta ji ba, ba abin da ya sani. Shi abin da ya sani a lulluɓa, a lulluɓa. Ba a gaya masa irin abubuwan da ake samu na auratayya ba, ba taɓa gaya masa ba. Sai a rabu da shi ya yi ta yin abin da ya ga dama. Muna ganewa? Sai a ce Allah ta cika laulayi, ni ya gaji, yawa bai da ciki. Dama gaya mata aka yi cewa ba za ta yi laulayi ba, za ta aihu ba, kai aka haife ka? Idan tana da ciki, wannan goruban tumatirin nan da take so ta sha, farin ƙasan nan, agwalumon nan da take so ta sha, duka wannan akwai matsaya. Za a tsaya sallah, za a yi sallah ko za a dawo? I round up ba? I round up. A bara a yi round up, ƙara ko mintuna sai a yi ko saboda la'asarin. Mun gane wannan? To abin da nake nufi, ciyar wanda zai yi lokacin da ta ya kawo ta abincin da ta saba shi da yake ake ci a yanayin, kar ya takura mata. Yana waje yana cin tsire da kaji a waje, ita kuma ya zo ya batta a nan, ya ƙyale ta, yana ba ta wani goruba da tuwon masara. Ba haka Allah ya ce, wannan ba adalci ba ne. Idan ta yi ciki, abin da ciki yake buƙata shi za a ba ta daidai gwargwado. Idan ta haihu, abincin da take buƙata shi za a ba ta daidai gwargwado. Ba wai a ce mata wai kaza wai kaza ba, a'a. Allah ne mai ciyar da mu, mai shayar da mu, mai mana sutura. Mun gane? Ɗazun ana faɗa wani na ɗan escape wani abu kaɗan. Abin da na escape ɗazu shine ina maganan tumfafiya ko? To furen tumfafiya, idan mace ta gama haila ko ta aihu ko ta yi ɓari, ana samun furen tumfafiya, busar da shi a inuwa, a samu sassaƙen ɓaure da yaji da daddawa da suka nufari da waye, a haɗa su a daka su sosai, a barbaɗa mata akan nama, a gasa nama ta ci, ko kuma a yi farfesu da shi a bata ta sha. Mun gane wannan? Yana sa ɗumin mahaifa. Ɗazun na manta ma, Allah ya damu da shi. Na biyu shine ya shayar da ita ruwa, ya shayar da ita ruwa, ba ya je ya batta kawai yanzu sai kiga tana ɗaukar bokati ba, ko ya nemo almajirai masu kawo mata ruwa, ko ya je ya fito yana ɗebawa ya kawo gida ruwa. Muna ganewa? Sannan ruwan da za ta yi wanki, ruwan da za ta wanke bayan gida, ruwan da za ta yi wa wayannan duka, he must take responsibility of it. Mun gane wannan? Sannan sai na uku shine suturatarwa, ya yi mata sutura daidai ƙarfinsa, ya mata sutura daidai ƙarfinsa, hijabin sallansa, suturan da za ta sa daidai gwargwado, ko sau ɗaya shekara Allah ya hore masa, ya ji dai tsoron Allah. Mun gane wannan? Sannan tsara lafiyarta. Maza da yawa, ƴaƴanmu, ƴaƴanku, idan matansu ba su da lafiya, in matansu ba su da lafiya, abin da suke yi shine sai a ce daga gida ta ɗauko ciwon, ko babanta, iyayenta su ta fama. Idan ta yi lafiya suna tare. Na ga matan, alherin Allah ya kai mata, ta yi ta faɗi, ta faɗi sai ta kare kafa, tana kare kafa da safe yana zuwa sai ya sake ta da yamma. Ya dinga bibiyar ta tana warkewa, sai ya ce wai wallahi shi bai san me ya shige shi ba, ɗawainiya ne baya so. Ta ce ai aure ya ƙare mana har abada. Tana karya kafa da safe, wallahi da yamma ya sake ta. Dama shi bai gane ɗawainiyar ciwo ba. Akwai maza haka. To Allah ne ya ɗora maka kai mata ɗawainiyar ciwo, wallahi kai mata ɗawainiyar ciwo, kuma ɗawainiyar ciwon da sassautawa, ba wai dole ta shi kin cika raki, ke ta shi wuri, ba irin ba wannan ba fa. A koyi harshe da magana da mutunci. Sannan abin da ya biyo baya shine muhalli mai kyau. In ɗaki ɗaya ne, a samu mai kyau mai security. Idan ɗaki biyu ne, mai kyau mai security. Idan buka ne, mai kyau mai security, inda ba za a wulaƙanta matarka ba, inda ba za a cutar da ita ba, inda za ta iya yin ibada cikin kwanciyar hankali. Wannan shine muhallinta. Sannan a kayan kwalliyanta, su lallanta, su ɗan kiɗan kitsanta, su ɗan jan bakinta nan, ba bar mata ta zama kamar wata baiwa ba, ba bar mata kamar mai shara a titi ba. No, daidai abin da Allah ya hore maka, daidai gwargwado ka mata. Sannan akwai kayan tsafta, irin kayan tsafta irin su Dettol, irin su Omo, irin su sabulu. Idan ba haka ba za ta yi tsafta, yana hakkinka. Sannan abin da ya biyo baya, ka kula da iliminta. Ba kawai za ka zaune ajiye mata sai dai ka yi ta saduwa da ita ba. Islamiyya ka ce wai a'a, An cika gulma islamiyya, an cika kaza kaza, ba za ta je islamiyya. Duk wannan sai an kula da shi. Ilimin ta is important, Allah zai tsaya da kai akan ilimin ta. Sannan na ƙarshe, okay, sa'annan kuma akwai guda biyu, wayannan guda takwas da na faɗa duka suna buƙatar kuɗi ko? Kuɗi ne ko ke buƙata? Wayannan guda biyu kuma shine mu'amalan auratayya da kuma wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ai mu'amala da su da kyakkyawan mu'amala. Kyakkyawan mu'amala shine ba za ka zage ta ba, ka wulaƙanta ta gaban masu gadi, ka mammare ta, ka dudduke ta, ka zage ubanta, ka zage waye waye, kai kamar tsohon mahaukaci, kai na an baka mata, sai in sake ki wallahi, sai in sake ki wallahi, sai in sake ki wallahi. Kar ka bari Allah ya jarabce ka, wallahi kar ka bari Allah ya jarabce ka. Kai aure baka san auren ba, you were not ready for the marriage kafin ka yi shi. Sannan ita mace kuma hakkin da yake kan na mace ita ne na a ki masa biyayya. Mace ta zama to mai yin biyayya da ƴan matan amarya kan matuƙar bai saba wa Allah ba. Muna ganewa? Matuƙar bai saba wa Allah ba, a yi maza biyayya. Menene kayan shi yana nan, ɗauko min kwano, kaza kaza, goge masa takalmi, ina kwana, lafiya, kira shi da sunaye masu kyau, kyautata masa. Mun gane wannan? Na biyu shine in baya nan ki tsare masa dukiyarsa da kanki. Idan baya nan ki tsare masa. Saura minti nawa? 15.
Aka yi sallah guda na minti 30.
Ko a ja sallah dawo? Kun kusan haka? To fa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. A ja sallah dawo.
Mutane a je a yi
To ai ba ku announce a nan.